Salamu alaikum, barka da zuwa wannan tasha mai albarka ta Gimbiya Arewa 24. In wannan shine shigowanka na farko, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana like da bidiyon ya burge ka.
'Yan bindiga sun kashe mutum biyu a wani hari da suka kai wani coci a Kogi. Wasu 'yan bindiga sun kai hari wani coci ECWA a yankin Akedayo a jihar Kogi, inda suka kashe mutum ɗaya da sace wasu mutum biyu. Rahotanni da ke fitowa daga yankin sun ce maharan sun auka wa cocin ne a lokacin da ake ibada ranar Lahadi. Sun kashe wani Mr. Gbenga Reuben, kuma sun yi awon gaba da wasu maza biyu manya. Rundunar 'yan sandan jihar ta Kogi ta ce mutanen da suka jikkata a harin na samun kulawa a asibiti. Ta kuma tabbatar wa mutanen garin cewa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen tabbatar da tsaro a yankin. Kotu ta ɗaure wata yarinya kan yaɗa abubuwan da ba su dace ba a TikTok. Wata kotun Masar da ke Alexandria ta yanke wa wata yarinya mai yin TikTok da saurayinta hukuncin ɗaurin shekara 3 a gidan yari da kuma tara kan tuhumarsu da laifin yaɗa abubuwan lalata da suka ƙunshi hotuna da bidiyoyi na batsa waɗanda ba su dace ba da nufin samun riba. Yarinyar da aka fi sani da sunan The Horus da kuma wani da ya taimaka mata ta ɗauki hoton bidiyon da suka yaɗa a TikTok, an kama su ne a Alexandria watanni 2 da suka gabata. A cikin bidiyon, yarinyar ta fito tana bayani kan batutuwa da dama da yin kalamai na batsa, kuma a cikin wani bidiyon ita da saurayinta sun zo suna ta ƙona kuɗi domin murnar samun miliyan 1, mabiya miliyan 1 da suka yi a TikTok. An saki ɗalibai 10 na sakandaren Basel Baptist ta Kaduna. 'Yan bindiga sun sako ɗalibai 10 da aka sace watanni 2 da suka gabata daga makarantar sakandare na Basel Baptist a jihar Kaduna da ke arewa maso yammacin Najeriya. Rahotanni sun ce an saki ɗaliban ne a ranar Asabar bayan shafe sama da watanni 2 a hannun 'yan bindiga. Rukuni na uku na ɗaliban kenan da 'yan bindiga suka sako. Shugaban Baptist, Rabaran Joseph Hayab, ya ce har yanzu akwai ɗalibai 21 a hannun 'yan bindigan. Ya ce 'yan bindigar sun buƙaci a biya kuɗin fansa da ba a bayyana kan ko nawa kowane ɗalibi ba, inda ya bayyana abin da 'yan fashin ke yi a matsayin azabtar da iyayen 'ya'yan da ba su sako 'ya'yansu ba. Wannan ne karo na 10 da aka yi garkuwa da mutane a jihar Kaduna tun a watan Disamba. Gwamnatin Najeriya ta fara biyan ma'aikatan N-Power da ba a biya ba. Ma'aikatar kula da ayyukan jin ƙai da bala'o'i da ci gaban al'umma ta Najeriya ta ce ta fara biyan masu aikin N-Power da ba a biya ba tun rukunin A da B na shekarar 2016 da na 2018 a faɗin ƙasar gabaki ɗaya. Cikin wata sanarwa, ma'aikatar ta ce An yi makin asusun mutum 14,021 a watan Maris na waɗanda ya kamata su amfana, amma saboda wasu ɗalibai ba a biya su ba, da suka ƙunshi mallakar asusu fiye da ɗaya da karɓar wasu kuɗaɗe na albashi ko alawus a wasu ma'aikatun na gwamnati, ko kuma suna cin gajiyar wani tallafi wanda ya saɓawa tsari da dokoki na N-Power. Sanarwar ta ce bayan gudanar da bincike an tantance asusun mutum 9,066 waɗanda za a biya su kuɗaɗen na alawus a yanzu na tsawon watanni 5 ya kama kowannensu za a biya shi jimillar 150,000. Asusun ragowar ma'aikatan N-Power 4,955 aka dakatar a yanzu har sai an kammala bincike, a cewar sanarwar.
Masha Allah da bibiyan wannan tasha tamu da kuka yi mai albarka, wannan tasha tamu ta Gimbiya Arewa 24. Wannan tasha taku ta Gimbiya Arewa 24 za ta ci gaba da kawo muku wayannan sababbin labarai da ɗumi su insha Allah. Duk inda labarai yake za mu bibiye shi lungu da saƙo, ko ina Allah ya da za mu zo da wannan labaru domin nishaɗantar da ku da bibiyan abin da duniya take ciki, sannan kuma da abubuwan da suke faruwa na yau da kullum in Allah ya so ya yarda. Don haka ku ci gaba da bibiyan wannan tasha taku mai albarka Arewa 24. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna mana alaman ƙararrawa. Da zarar mun ɗora muku sababbin labarai da ɗumi su, da zarar mun ɗora za su faɗo muku insha Allah.